Ta haɗin gwiwa tsakanin al'umma da 'yan Sea-Watch, hukumar ta yi nasarar kama wanda ake zargi mai suna Abdulhamid Usman, Abdulhadi Usman, ɗan shekara 20, ɗan Makera, unguwar Makera da ke ƙaramar hukumar Ɗandume. Wanda ake zargin ya ƙware wurin fasa wayar lantarki, babbar wayar lantarki, da niyyar ya ɗauke ta ya tafi ya je ya sayar wurin sana'ar kayan nauyi. A lokacin da aka gudanar da bincike, wanda ake zargin ya amsa laifinsa, inda ya ce ranar Litinin 5 ga watan 2, 2022, 2024, ya je wajen garin Jiruwa wanda ke a ƙaramar hukumar Ɗandume da ke nan jihar Katsina, inda ya yi amfani da wannan wuƙa da kuke gani a nan da kuma wannan maƙallai, inda ya ɓallo waɗannan wayoyi guda 12 domin ya je ya sayar da su a wurin sana'ar kayan nauyi. Kuma ya yi bayani cewa a lokacin da ya gama cire waɗannan, kafin ya bar wurin, Allah ya ba da nasara aka kama shi, kamar yadda za ku ji a bakin shi. Ya sunanka? A ina kake da zama?
A Ɗandume.
Ɗandume wace unguwa?
Unguwar Maƙera.
Maƙera Ɗandume ta nan jihar Katsina. To, ga ka a hukumar Civil Defense, hedikwatar hukumar Civil Defense ta nan jihar Katsina. Me ya faru? Kai mana bayani.
Lallai lakadan wayar wuta na je na ɗebo ta NEPA ta titi haka.
Ya kai ka ɗebo ta?
Eh, zuwa ne na je na sato ta. Na je da adda da makata, na je na ɗaura kara da wata waya kuma cikin waya na ɗiba na ɗaura haka, na jawo na sara da adda na sa abu.
Ka sa a buhu?
Eh.
A cikin buhu. Guda nawa ne ka ɓallo?
Eh, a tunanin ina dai tunani na ban ƙirga ba, amma ina ga za su kai ko 10.
Wannan buhun ne?
Eh, shi ne.
To.
Na ƙirga.
Dama ka taɓa yi?
Su waɗannan su ne waɗanda ka ciro?
Su ne.
Su ne waɗannan?
Eh.
To.
Ka taɓa yi ne?
Eh, na dai taɓa saye sau ɗaya.
Saye ko ka je ka ɗauko?
Saye ne, yallaɓai.
Saye kai?
Eh.
To yanzu me ya ɗauki?
Ya aka yi da kuma an abinci ya nuna cewa an kama ka da irin wannan sana'a, irin wannan ɗabi'a mara kyau can baya?
Eh, wancan baya sayan da na yi ne da wancan wanda na saida ma kuma shi dama yana saye, wani mai tukane ne ana ce mai Sagir.
Kai menene sana'arka?
Ni harkar kayan nauyi nake yi.
Me ya ja hankalinka na kana saye da kuma yanzu ka koma ɗaukowa? Ba kuɗin sayen ne?
A da kwai.
To me faru?
Ba ka san ba kyau ba ne wani aiki?
Na san ba kyau ne, yallaɓai.
Yanzu kana da ka sani ko kuwa?
Gaskiya eh.
Nawa ake sai da kamar wannan duk guda ɗaya?
Eh, to gaskiya ban sani ba, amma ba a guda ɗaya ɗaya muke aunawa ba. Gabaki ɗaya muke haɗa cikin buhu mu ɗora mu auna.
Ina kuke kai shi?
A nan wajen Sagir ko wajen mai gidanmu Malam Gaye.
Yanzu wannan aƙalla zai iya kaiwa nawa?
Eh, to a wannan tunani na na gaskiya misali ƙila zai yi kilo 10.
Za a iya sai da shi a misali zai iya.
A kilo 10 nawa?
Kilo 10.
Eh, gaskiya a misali mu dai wannan kilo, duk kilo za mu iya saida masu za mu iya saida masu su 500 500 muke saida.
Duk kilo.
Eh, haka suke siye.
To ai kai yanzu kana da ma na sani gashi ka zo hanyar hukuma.
Gaskiya ne.
Za ka ci gaba da aikata wannan koko idan kila an yi maka ahuwa za ka koma ka zama mutum na?
Ba zan ƙara ba yallaɓai, in dai Allah sa.
Yanzu wane mataki kake so a ɗauka kanka?
Matakin da nake so a ɗauka a kaina, don Allah don Annabi a taimaka a yi haƙuri a ƙyale ni. Don Allah ba zan taɓa ƙarawa ba. In dai Allah sa yarda.
Abin mamaki, yanki na Ɗandume yanki ne da ke da noma. Me yasa baka tsunduma cikin harkar noma da kasuwanci ba maimakon wannan aiki na?
Aikin Lokacin aikin da kaka haka misali muna yi. Irin haka in rani ne ya shigo haka dai haka misali irin wannan lokacin zuwa gaba har lokacin damana muke shiga wannan sana'a haka.
Kana da iyali?
Eh. Eh.
Mata?
A ban da mata.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 20.
Wannan ya sa.